Na masoya shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, to ga saƙon da ya aiko kan zaɓen gwamnoni.
Ai gwamnonin suna so a zaɓe su ko? To wanda ya musu laifi kada su zaɓe shi. Ni abin da yake damuna rashin tausayin wasu gwamnoni. Na ce yaya suke yin barci idan mutanen nan ma'aikatan da ke ƙarƙashin ba a biya su ba, suna da gidaje, suna da iyali, abin da za su ci da yara kusan babu. Wani irin tunani suke da shi?
To ko wanta aliki babban malamin sunna Sheikh Sunusi Khalil zai yi akan wannan?
Shi yasa muna addu'a ga shugaban ƙasar mu, Allah ya kara mishi lafiya. Ban taɓa jin shugaban da aka zo zaɓe ba ya ce ina ba ku shawara, idan kun zo zaɓe a yanzu kada kowa ya kalli jam'iyya, sannan kar ku zaɓi mutanen da ba su yi muku aiki ba, kamar waɗanda suka riƙe haƙoƙin ma'aikata, ya ce kada ku zaɓe su. So in kai masoyin Buhari ne da gasken gaske, kana da gwamna wanda ya danna haƙƙin jama'a, kana da gwamnan da ya kori ma'aikata bai ba da haƙƙi ba, har ma ya fito ya gaya wa duniya cewa ba ma'aikata ya kora ba, 'yan iska ya kora. Idan ka je ka dangwala wa irin wannan ƙuri'a, kar ka ce ka zaɓi Buhari, ƙarya kake, Buhari ya barranta da kai.
Wannan saƙo ne daga ɗimbin al'umma masoya ci gaban jihar Kaduna da Honorable Isa Muhammad.